Idan an yi kawalcin ta, zina take zuwa ta yi a bata kuɗin ta je ta dawo. Kai kuma da ake zuwa, kai ba ma ka san mutum ba, ake zuwa ake haura maka baya ɗan sunuka, shine har zaka fito kana yin wannan magana. Tsabar kwakwashewar ka fa, tafiyar ka ma fa ba a daidai kake yi ba. Ai an fara wasan. Kun ga aikin butulci ko kun ga aikin haramci ko a rayuwar nan ta duniya, kai wa mutum rana, mutum ya maka dare. Ni fa shi yasa ko an zo ana wani cece ku ce wane yana da kuɗi baya kaza, wallahi baya damuna sosai, saboda ba a san irin butulcin da aka yi mai ba a rayuwarsa ta duniya. Maybe shi yasa shi ma ya noke kawai, ya saka gantsarwa, ya ji gwara ya haƙura da komai. Amma in ban da kai butuli ne ɗan akuya, har kana da bakin ka je ka zage ta kana cewa wai wani karuwa ce ko kaza kaza, ita kaza tana da yan daudu ko wani abu. Ai babu babban gillima irin ka a rayuwar duniya. To ai karuwar da ka canza yanzu gara wancan karuwar da ka je kana zagi. Ni fa ina tare da mutum, bai yiwuwa ina tare da mutum wallahi a ci mai zarafi ina ji ina gani, wallahi ƙarya ne, ba a yi shi ba. Ai gwara wannan karuwar da waccan karuwar da ka je kana zagin ta akai, saboda ko ba komai, bari in lissafo maka, ita wannan karuwar ta ciyar da kai, ta ciyar da uwarka, ta mai da kai mutum, ta buɗe maka shago, ta yi maka wurin da zaka ci abinci ka je ka kai wa babarka da aka haɗa baki da ita aka zo aka zalunci ita wannan karuwar. Kai idan kai banda dabba ne ma, sha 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 da kiki, har kana da bakin magana ka fito kana cewa wani kaza kaza. Kuma shi ɗan daudin da ka zaga ka ce yayi kaza yayi kaza, ɗan daudin shine yake kawalcin karuwar ta je ta samo ta baka na abinci ka kai wa uwarka. Ka gane? Ai idan ana maganan ma fasikanci da zina, kai wallahi bai kamata ka saka baki ba, wanda kai ma mahaifinka zina ce ta kashe shi. Ina da tarihi, yan area ce fa ni, ina da tarihin komai. Zaka zo kai wa mutumin da ake girmama sa, ake ganin mutuncinsa, ka zo kai mai wannan zagin tsaman namu ka ce karuwa. Ai daman idan mutum ya san me zai furta, bai san me za a dawo ma ba. To wannan karuwar ta cire ka daga cikin musifa, duk wata sutura ta duniya ta yi maka shi, ta baka makwanci, ta baka gurin abinci. Shi yasa za ku ji ina yawan faɗa da mata in ce kuma ku rinka sanin da wanda za ku yi mu'amala a rayuwa. Ni wallahi ire-iren wa'annan ba sa burge ni a rayuwa. Ko me za a yi a cikin rayuwata ta duniya, sai na nemi mutum mature mai hankali sannan mu'amala ta take tafiya da shi. Amma in ba haka ba, kin ɗauko mutum ƙazami, ke ma in ɓera da sata ai daddawa da warinta. Wannan ƙazamin ni wallahi ko asiri wannan ya min kaɗan ya ci ni wa ba iya ɗallan barantana ma har in zauna wani wai ya zo har ya san sirri na, ya fita gefe yana ce min wata karuwa, yana cewa wani kaza. Wannan shirme ne kuke yi, na rantse da Allah. Ku rinka jan mutuncin ku, wa'annan yaran ba sa'annin ku ba ne ba. Ku dinga jan mutuncin kanku, ku rinka kare mutuncin kanku, sai kuma ku ga an kare muku naku. Amma kun zo kun kula wa'annan daƙiƙan yaran wanda ba su san inda kin ciyar da mutum, kin ciyar da uwarsa, kin buɗe mai shago, ya zo kamar ɗan wanke wanke fa haka ya koma a gidanta. Amma yau saboda rayuwa wai ku kalli shi yake kamar ɗan aikin gidanta haka ya koma. Ta bashi ci, ta bashi sha, ta buɗe mai shago, ta yi mai sutura, ta yi mai komai, mahaifiyarsa komai, saboda mahaifin ya bar abun kunya, ya bar gari, ya gudu, ya rasu a can gurin, baya nan, ta ɗauki nauyinsu da komai. Amma wai yau ita kake zuwa bayan gari kake cewa karuwa, ɗan asara. A haka za ka ƙare. Kake zuwa gurin yan jagaliya yan uwanka kake cewa wai wani wai ana kawalcinta tana yin zinan ne, tana samun kuɗi, kawalcinta yan daudi suke yi ko wani abu. To ai ita ta gode wa Allah idan an yi kawalcinta zina take zuwa ta yi a bata kuɗin ta je ta dawo. Kai kuma da ake zuwa, kai ba ma ka san mutum ba, ake zuwa ake haura maka baya ɗan sunuka, shine har zaka fito kana yin wannan magana. Tsabar kwakwashewar ka fa, tafiyar ka ma fa ba a daidai kake yi ba. Ai an fara wasan part 1 har 10, wallahi sai dai kowa ya rasu da wannan abun. Bari ka jin gaya ma, tafiyar ka fa ba a daidai take ba. Ka riga ka gama shagidewa. Kowa cikakken namiji, duk wanda aka gan shi an san shagidewa ta larura, an san kuma shagidewa daga min inda lahi, an san kuma shagidewar da kake yin sunuka. Shine har zaka fito kana cewa wai wani wai ana kaza, ana yin kaza. To shi wannan dan daudin da kake cewa yayi kaza yayi kaza ya kai ta, ai wallahi wannan dan daudin Allah gatan ka shine gatan ka, saboda kai ma ya hada ma kawaltin, kuma ita ma ya hada mata kawaltin. Idan haka kake nufi, ta kawo kuɗin ta baka, an ciyar da kai. Kowa kallon dan aiken karuwai ne fa kai, aikatau kake wa mata suke baka abincin da zaka ci ka saka a cikin bakinka, aikatau kake musu fa. Amma kai da aka ɗauko ka a wannan wulaƙantar banzaye mahaukata, ku dinga ɗaukan matan mutane kuna zuwa wai malamai kaza kaza za a yi musu aikin kaza kaza ne su kawo 20,000 ko kaza. Duk wannan aikin sai mun faffarke shi a social media, komai sai an fito da shi an mai kata kata. Kuma wannan abin da ya faru, istidra'in nan da ya bullo, ku gode wa Allah cewar yanzu an taka mun birki a gida akan zagi. Amma ba dan haka ba ko.
Ba kwa yi wallahi. Ku kun sani wallahi, kun san wace ce Murja Jimina, wallahi ba kwa yi. To kawai sa'ad da kuka taka kenan. Amma fa magana da kuma abin da na sani akan ku, wallahi kun kaɗe. Ai sai ka san ka je wani gurin ka ce wa waccan karuwa ce ana kawalcinta, magana kuma ta dawo inda ake so ta dawo, domin ku ta dawo kuma ba za a kare wasan da kyau ba. Ni wannan abu yana ɗaure mun kai, wai kai da aka ɗauko ka ɗan ta matsitsi kana wa karuwai aike, kana musu goge-goge, aka ɗauko ka aka suturta ka aka ajiye, ake baka abinci, ake baka sutura ka sa, ake jan ka akai ka san, wai kai ne zaka je gurin wasu karuwan kana cewa wasu karuwai? Amma kai baka da kunya ko kuma wallahi Allah ba za ka taɓa nasara akan abin da kake so a cikin rayuwarka ba, tunda har kana da sharri, ka ɗauki sharri ka laƙaba wa wanda ya taimake ka. Wanda ya taimake ka fa kake wa wannan sharrin a cikin rayuwa. Kai baka da tunani, jaki ne kai. Ai duk wanda ya ciyar da ni, ba ma mahaifiyata ba, wallahi bai dace in mai wannan abun ba, bare wanda na san ya ciyar da mahaifiyata, ya bani gurin sana'a, ya mun komai, ya ɗauki kuɗi ya ce wane ka je ka yi, na taimake ka. Shi za ka zo kana wannan. To ka ji da wannan gurguntakar da kake tafiya akan ka, tsabar bayan ka ya zama kaman sutaka an rarake shi. Ka ji da wannan tafiyar da kake kafin ka zo ka ce mata karuwa, ɗan Daudi yana kawalcin ta. Kaji? Idan kana so ka burge na, ai wannan shagon naka kai fatali da kayan shagon duk ka zuzzubar da su ko ka kona su, tunda wannan gillin ai ita ce ta buɗe maka shagon, ka gane? Sai ka zuba. Kuma wannan dan daudin shi ya kawarcin gillin ta samo wannan kuɗin aka buɗe maka shago. Sai ka je kai fatali da kayan shagon ga baki ɗaya. A shine na tabbatar kai cikakken namiji ne mai zuciya. Amma kana zaune a cikin shagon da karuwar ta buɗe maka ta baka abinci, kuma ka zo kana wani firawun kana magana a kanta, ai a banza kake yi man gare. Kuma ka kiyayi ran da yan social media za su gano cewa da kai nake, su ɗauko hotunan ka su raba, domin ni daraja ta ta wuce in zauna ma in saka hoton ka ko wani abu. Amma na san in dai social media ne, ba na jin su, wallahi za su gano su ɗauki hoton ka su raba ka a wani page ɗin. Na rantse da Allah ba dai a page ɗina ba. Ka kiyayi ran da za a gano ka kururu, duniya ta san wane ne kai, a fito da kai a kafe hoton ka. Ka tashi a aiki wallahi ba ka yi, in gaya ma. Sannan kuma suturar da kake sawa ka je ita wajen watan tsohuwar rubabbiyar karuwar gillin kilaki tasino garage, ba mu nan ba mu can, kayan su ma ka daina sa su, ka ɗauka duk ka rabar da su. Ai duk ita ta baka, ita ta ma sutura, har za ka je gurin wata gillin kuma kana zagin ta? Ai ƙarya kake. Ai idan kana so ka burge, kamar yadda ka ce ita wannan karuwa ce kaza, kawarcin ta ake yi a bata kuɗi ko wani abu, sai ka je ka samu yarinya home girl, latest ajebotas, yar makaranta, yar secondary, yar ta hafiz, mai zuwa ta hafiz da rana da daddare, shine za ta ji ciwo. Amma ka je ka ebo kilaki kuna yawo yu nan ku ne hotel yu, kuma ka ce wai za ka kular da ita. Ashe bata cika karuwa ba ma da kake faɗa, ashe karamar gilli ce. Har in dai za ta damu dan ka ebo wata kashe gardi, domin kashe gardi ce wannan, ko ina ya riɓe ya zo zaye, me za a ci a nan gurin? Ko ina di ya riɓe. To ta yaya za a yi ka kular da ita? Ai idan za ka kular da ita, ka je ka ebo cikakkiyar mace mai lafiya wanda eight wacce take jin ƙarfi a jikinta. Amma za ka je ka ebo wata matacciya kuma ka zo kana cewa wani wai karuwa karuwa kaza. Ai idan ka tabbatar da cewa karuwa ce ma, ba za ka zauna kana magana akan ta ba, ba za ka zauna kana ɓata lokaci akai ba har kana gulmata. Kaga kenan still har yanzu kana buƙatar ta ko wani abu. Wanda kuma a yanzu mu da muke tare da ita, idan ta ce za ta kula ko wani abu, wallahi sai ta ci uwarta, ba ta yi, sai dai kar ta shigo area wallahi. Kuma mata, ku je ku ta yi. In dai wannan abun kuna ganin mafita ne a gare ku, ku je ku ta yi da mutuncin ku da komai. Ku dinga ɗauko ƙananan yara kuna rayuwa da su, sai bayan kun fita su dinga ci muku mutunci, suna karuwai ne, kun ɗauke su shiga momi ko wani abu. Ku je ku ta yi, kada Allah ya sa ku daina. Ai ga irin ta nan, ga abin da yake janyo muku daga ƙarshe. Ku gani kuke burgewa ce, wayewa ne, ku ɗauko namiji saurayi ku ringa tafiya da shi, kuna yawo, ku sai mai kaya, ku yi mai komai, ku kuna ganin kun cinye. Alhalin idan ya tafi bayan idon ku, zagin cin mutunci yake muku. Ba za ku nemi daidai da ku sa'an ku ba wanda za ku daka ku ba da ruwa, sai dai ku dinga ɗaukula ƙannan ku. Nonsense. Mu ma mata, wannan magana tamu ce ga baki ɗayan mu, ta shafi kowa, amma kuma wacce ta san ciwon kanta wannan magana ta shafa. Wai mu in banda tunanin mu yana gushewa, ta yaya za mu ɗauki namiji ba sa'an mu ba, mun girme shi ko wani abu, a ce Mu soyayya da shi, mu je gurin wasu su ba mu kuɗi, mu kawo mu kashe mai, sannan a ce wai zai darata mu ko wani abu. Wallahi tallahi a tina kin yi ƙarya. Suwai ba razika, kun yi ƙarya. Aisha, wallahi ku ce wai za ku je gurin wani namijin ya ɗauki kuɗi kun mai da shi gara, za ku je ku wanko gara ya ba ku kuɗi, sai ku kawo wani namijin kun ajiye shi a gidan da kuke zama, ku kawo wa namijin ku sai mai abinci, ku yi mai sutura, wai kuma kuna tunanin wai wannan ne zai aure ku, ko kuma kuna tunanin wannan ne zai gan ku da martaba, bayan ya san ba wata kwakwarar sana'a kike yi ba. Ɗaya kenan, ba wani gado aka ban miki ba wanda ke ma in aka bi silsila da kike ɗaukar kuɗin sa ki je ki kashe ko wani abu. Ai duk da dai ko ma kuɗin zinan ne, ko ma kuɗin ka cuci garan ne ko wani abu, ai dai kuɗin ki ne ko wani abu. Tabbas kina da ƴan uwan da suke buƙatar kuɗi a tare da ke, amma baki wa ɗan uwanki maganin ₦10,000 ba, za ki zo ki wa wani ƙato a gidan bariki kin ajiye shi ki mai maganin 20,000. Ga wani naki can a cikin wahalar rayuwa yana neman taimakon ki na ₦5,000 kacal, amma ba za ki iya mai ba, za ki wa wani ƙato, kuma daga ƙarshe ya zo baya ganin darajar ki. Ba laifi ba ne ba idan mace ta taimaki namiji, amma ta wata sila? Menene sana'ar ki? Sannan kuma ya mu'amalar ki take? Sannan a ina kike a zaune? Wannan ba laifi ba ne, ba haramun ba ne ba dan mace ta bauta wa namiji, amma a ce macen ƙwarai wacce take sana'a, ya san sana'ar ta, ya san gidan iyayenta, ya kuma san me take yi, amma ba ire-iren rayuwar da ake yi yanzu ba. Kina yawon kwalta ɗiɗal baɗaɗal, sai ki sati baki je gidan iyayenki ba, sai ki sati baki ɗaga wani abu kin ce na siyarwa ba ne ba, sannan kuma ki kawo kuɗi ki bashi, sannan ki ce zai ganki da daraja. And the end of the day kuma sai bayan kun samu matsala ya je miki zagin tsaman nama, ya cinye miki zarafi, wai kuma ki zo ki ƙara bin wani malamai a kansa kina cewa ai miki kiranyen wane ko kuma a dawo miki da wane ko kaza, bayan cewa ke ma a haka ya same ki, ya riga ya samu wata maybe ta fi bashi kuɗi a kanki. Kin ga babun batsalahu, gashi kina bawa malami kuɗi a kansa, gashi nan kuma ya je yana rayuwarsa da wata gilli ko wani abu, nasara bata biya ba. To menene maganin haka? Maganin kar a yi kar a fara, ki kare mutuncinki. Wanda yake son ki bil haƙƙi, wanda yake miki wannan wahalar, ki tsaya ki ba da gudunmawa a kansa, maybe Allah ya shiga cikin al'amarin ki, in ma wani abu ne Allah ya fitar da ke. Amma ba shi yiwuwa ki je ki cuto wani kuma ki ce za ki ciyar da wani, kuma shi wannan da kika ajiye kuna zaman dadiro da shi, wai ki ce zai ga mutuncin ki ne ba. Wallahi ya kamata mutum ya dawo hayyacinsa. In mutum bacci yake, wake up right now. Mutum ya san inda yake mai ciwo. Akan menene ku zauna yara ƙananu su ta ci duk karanka ta kaf baki ɗaya? Matan nan idan muka zauna muka yi karatun ta nutsu a cikin rayuwarmu, gaskiya ɗaci gare ta, amma kuma idan ka jure ta nan gaba daɗin ta zaka gani. Ga baki ɗayan mu wallahi abin tausayi ne. Idan kuma na ƙarya wata ta ɗaga hannu, saboda ga baki ɗayan mu ba ƴaƴan kowa ba ne ba, mu ba ƴaƴan attajirai ba ne ba. Sabili da yasa abin da na ce haka, idan da a ce iyayenmu sun kasance suna da rufin asiri, suna da kuɗi, suna da sana'a, ko kuma suna da irin wani abubuwa mai ƙarfi a gabaki ɗaya dai, idan da a ce iyayenmu attajirai ne, ba za su ban mu ba a cikin irin wannan rayuwar da muke ciki. Wallahi ba za su bari ba. Amma so bayan da za su yi a rayuwa, idan gaskiya ta zo kawai ai amanta. Abin ne ya gaji da ɓata min rai a cikin rayuwata. Wannan mace ta kira ka a waya, ai na yi kaza da saurayi na. Sai ka je kana neman saurayin ka gan shi abu kamar ka kifa a banza mari ya faɗa a gaban ka. Wai na yi kaza da saurayi na, saurayi na ne ya mun kaza, ai yayi kaza, ya kula ƙawata. Wallahi tallahi in abin da na mallaka zai kare bayan kin gama karar da shi a gurin nashi, to ya ga komai, ya ga sirrin komai, menene zai bata lokacin sa na aura? In abin da na yi kaza zai yi kaza, sai an yi kaza. In kuɗi na zai kare sai na yi menene menene a gurin malamai ko kuma a gurin ma'aikata ko kuma kaza, bayan ke ce ya kamata ki darata kanki, sannan wani ya darata shi. Wannan rayuwar da muke ciki rayuwa babin tausayi ce. Ba sai na fito na farke laya ba, ga baki ɗayan mu rankata kaf wanda muke ire-iren wannan, an san ki popular kaza, an san ki popular kaza, duk kun san me nake nufi. Rayuwar mu abin tausayi ce. Don haka mu ne za mu yi picturing din gaban rayuwar mu, mu za mu san inda yake mana ciwo. Saboda kawowa yanzu idan da akwai wanda yake so ya faɗa mana gaskiya ma, saboda za mu ce ga 2,000 ko ga 3,000, ba zai iya taron mu gar da gar ya gaya mana gaskiya ba. Sai ƙarshe ya zo har da shi za a shuna ki, kuma tun kafin ke a shuna ki, ke ma kin shuna wani. To me yasa mutum ba zai yi koyi da wancan ba har sai shuna shin ta zo a gaban ki? An yi wance, ga yanda ya faru da ita, an yi wance, ga wacce ta faru, an yi wani, an yi kaza, wanda har ka mutu ba za ka yi stardom din irin na yan da ba.
Amma kuma kai ne zaka zo kana irin wannan proud ɗin, kai ka ɗaukan ka wani kai kaza, bayan duniya ta san mu ba 'ya'yan uban kowa bane, 'ya'yan Malam Shehu ne kawai, rayuwa ake yi a haka. Ke kin taɓa ganin macen mai kuɗi, ma 'ya'yan masu kuɗi, hamshakan masu kuɗi, ko kuma ma ko da a ce ma 'ya'yan masu kuɗin ta gajan ta gajan, ke kina ganin su a cikin irin wannan taraliyar da ake yi a nan da su a nan kan suna can a killace? To shi yasa na ce mana rayuwar mu abin tausayi ne. Ke a tunanin ki zaki cuci wani, ki je ki karɓo kuɗi a hannun wani namijin, kin cuce shi, kuma ki zo ki ba wani ki ce ba haƙƙi, duk da harka ce ta fasikanci, ba harka ce ta Allah da Annabi ba. Ai wallahi Allah ba zai baku ba, saboda ko ba komai dan yana son ku ne ya ɗauki wannan kuɗin ya baku, kuma kun zo kun bawa wani. Me bi da za a buɗe mai irin cin amanar da kika mai a lokacin nan, zuciyarsa ta buga, ta ya Allah zai baki bai jarabce ki akan wancan ba?